Kowane namiji da ke gani yakan zauna ya yi zance na sirri tsakaninsa da matarsa. Bai kamata maganganun sirri da ya gudana tsakaninki da mijinki ki je ki zauna kina yaɗa su tare da ƙawayenki da abokananki ba. Kar ki rinka zuwa kina yaɗa sirrin mijinki ga mahaifiyarki ko kuma yayarki ko ƙanwarki ko ƙawarki ko maƙociyarki. Wannan haramun ne, cin amana ne. Baki aiki da faɗin Allah hafizatul lil ghaibi bima hafizallahu ba. Dukkan wani wajibi da Allah ya ɗora miki, ki kiyaye na mijinki, ki ɓoye aibun mijinki, duk hafizatul lil ghaibi ne. Idan mai gidanki yana da wata illa ko wani aibu, ki ɓoye. Yanzu akwai mijin da za ki ga cewa ba shi da lafiya, yana da larura ko wata cuta, ko kuma baya iya gamsar da matarsa a sunna. Ba sai kin je kin yaɗa shi ba, kin ta faɗa wa ƙawayenki, duniya duka ta ga cewa mai gidanki gajiyayye ne, ko kuma wataƙila yana da wata larura, in ya kwanta bacci yana yin abubuwa marasa kyau, wataƙila yana da larura kafin ya samu magani. Wata daga yin aurenta fa, daga yin aurenta ba a daɗe ba ta fara tona asirin mijinta. Ai wallahi idan ya kwanta bacci wasu abubuwa yake, sai ta wani numfashi, ya ta wani ihu, ya ta surutai, yana magana kamar mai aljanu, yana kaza yana kaza. Wannan zuwa fa take bankaɗe shi, tana gaya wa ƙawayenta, tana gaya wa abokananta, tana gaya wa maƙotanta. Miji, kin ga wannan bata zamanto mai kiyaye sirrin mijinta ba. Ku daina buɗe asirin mazajenku, wannan ba yi da kyau. Manzon Allah yana cewa inna min asharrin nasi inda Allah yawm al-qiyamah الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر أحدهما سر صاحبه. حديث حسن. Mafiya sharri a cikinku, mafiya cin amana shine namiji ya keɓanta da matarsa, ita ma ta keɓanta da shi, su haɗu su alaƙa ta sunna. Amma in an wayi gari sai ɗaya daga cikinsu ya je yana watsa sirrin ɗan uwansa. Matan wannan zamani wasu daga cikin saboda lalacewa, daidai da harkar da ta shafi alaƙa ta auratayya tsakaninsu da mazajensu, wallahi ba sa iya haƙuri, sai sun yaɗa, sai sun baza. Wannan ba daidai ba ne, wannan cin amana ne, wannan ha'inci ne. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ba da umarni wa ɗansa Annabi Ismail alaihi assalam. Kun san Annabi Ibrahim yana da ɗa mai suna Annabi Ismail. Ya ce ka sake matarka. Me yasa Annabi Ibrahim ya ce wa ɗansa ya sake matarsa? Kamar yau uba ya ce wa ɗansa ya saki matarsa. Saboda me? Saboda li'adami satriha li'uyubil bait. Wannan mata ba ta suturce aibun gidanta. Zuwa ya tambaye ta, ya ce ke baiwa Allah, yaya kuke ciki? A lokacin Annabi Ismail baya nan, ya tafi farauta, ya tafi daji. Babansa ya kawo mai ziyara gida. Wannan yana nuna ba laifi siriki ya rinka kawo ziyara gidan ɗansa, gidan matar ɗansa. Da haka da ya zo yake tambaya wannan mata, yaya gidan, yaya kuke ciki? Sai ta ce tab, ai muna cikin sharri, muna cikin yunwa, muna cikin talauci, yanzu ma ba mu da abin da za mu ci, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Duka ta bankaɗe gidan gabaki ɗaya, ba ta rage komai ba. Dattijon nan ko sauka bai yi ba daga kan abin hawansa, Annabi Ibrahim ya juya ya ce kawai shi zai tafi. To ya tambaye ta ya ce kaifa anti? Sai ta ce bishar.
Kin san an tambaya ce kaifa anti, sai ki ce bi khairin alhamdulillah.